Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba. Kashi na 27 na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Mama Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ko da sarki suka sauka kasa da Halisa zaman shi yayin da ya tashi. Ta karaci korafe korafen ta bai ce mata komai ba. Haka ta miƙe tana niyyar tafiya, ranta da ɓace. Ya ɗauko kai a tsanake ce, koma ki zauna, za mu yi magana. Koma ce ta zauna, ya ajiye littafin da ke hannun shi. Fuskarsa babu yabo babu fallasa. Ya ce, kin san Gimbiya Azima 'yar sarkin Yalwa? Gabanta ne ya fada jin sunan wacce ya faɗa. Ita kuwa ta san Gimbiya Azima domin abokiyar faɗanta ce, ba sa shiri ko kaɗan. Dalili kuwa kowa yana ji da izza gami da mulki. Bakinta yana rawa ta ce, ina santa. Yawa ita ce za ta zama abokiyar zaman ki in Allah ya yarda. Wani iri ta ji a jikinta lokacin da ta ji abin da ya ce. Makogaranta ya bushe kamas, ta ce, ban fahimci abin da kake nufi ba. Wani irin kallo ya mata ya ce, kin san bana magana biyu, ki je ki yi tunanin maganar da na faɗa miki. Kuka ta fashe da shi kamar wacce aka aiko mata cewar uwarta ta mutu. Ta ce, shara aka kulle wannan al'amarin ban sani ba. Kuma mahaifiyata bata sani ba, dan an ga cewar ita mace ce shi yasa har ake abu ba tare da saninta ba. Wannan ai yaudara ce. Cikin kuka ta ƙara ce magana. Ran shi a mugun ɓace ya dago kansa ya zuba mata idonsa masu kwarjini. Tuni ta ƙasa da kanta tana share hawaye. Ya ce, dukkaninku ke da ita Azimar babu zaɓi na a ciki. Ke kin kasance zaɓin mamana, ita ta kasance zaɓin waziri. Duk zan aure ku ne ba don ina so ba, sai dai in cike umarnin magabata na. Shiru ya na minti 5 ci gaba da cewa, na faɗa miki ne saboda ki sani kuma ki shirya, saboda kin fi kowa sanin halina. Bana munafurci kuma bana son hayaniya da fitina. Wanda na lura ke haka halinki yake. Kin cika neman faɗa ko ta da zaune tsaye. Idan an jima za ta zo nan domin ta kawo min ziyara. Zan tara ku guri guda da ke da ita ku fahimci junanku, kar wata baraka ta fito daga gare ki. Na san halinki, in za ki kwantar da hankalinki ki kwantar, domin ke da ita ba da ku kaɗai zan zauna ba, kin fi kowa sanin yaya tsarin masarautar mu yake. Kuka mara sauti Halisa take, lalle tana cikin tsaka mai wuya. Yanzu ta tabbatar da cewa Baba Waziri baya ƙaunarta, tunda har ya haɗa 'yar abokinsa aure da masoyinta. Ita da take burin ta ci lokacinta ita da shi kafin ya kawo wata. Amma shi ne zai mata haka. So take su more su sha soyayyarsu. Amma yanzu kalli yadda aka sako wata Azima, matar da ba sa jituwa. Yanzu ko auren aka yi ta san dole ne su raba kwana ita da Azima. Tun da ya gama maganar shi ya gide kan kujera ya limshe idonsa. Allah kaɗai ya san abin da yake damunsa. Yana jin kukan Halisa ya ki karewa, ya buɗe idonsa wanda suka ɗan yi ja kaɗan. Ya ce, kin cika min kunne fa da gunjin kuka. Ki je ki tambayi Baba Waziri yanda aka yi hakan ta faru, tunda na lura ke baki da kunya har kina cewa wani an yaudare ku. Nan da ya faɗi maganar da yanayin ɓacin rai ya sa ta gane ta yi kuskure, domin sarki mutum ne wanda baya saurin nuna ɓacin ransa da wuri. In ran shi ya ɓaci a yanayin maganarsa zaka gane. Miƙewa ce ta nufi kujerar da yake zaune, ta raɓa jikinta a jikin shi har da wani langaɓe kai, ta riƙe hannunsa guda ɗaya. Sai ƙasa da muryarta sosai ta ce, Allah ya huci zuciyar Habibina. Zuciyata tana azabtuwa da so da ƙaunar ka, shi yasa na rasa tunanina lokacin da na ji wannan maganar. Ina kishin ka matuƙa, bana ƙaunar kowace mace ta raɓe ka sai ni. Amma ina ganin burina ba zai cika ba. Habibi, na san Azima ciki da waje. Za ta aure ka ne da wata manufa a zuciyarta. A gaskiya ban so Azima ta kasance matarka ba, amma tun da haka Allah ya hukunta, insha Allah zan ci gaba da taya ka addu'a. Yanayin yadda ta yi mishi magana ne sai yasa ya ji ta bashi tausayi. Gyaran murya ya gami da ɗan gyara zaman sa ne sai ya ce, ki koma inda kike mana. Na hana ki irin wannan. Muryar shi bata fita sosai yanda ya yi maganar. Miƙewa tsaye ta yi tana gyara alkyabbarta. Ta ce, tafiya ma zan yi, sai an jima zan shigo. Da kamar ƙarfe nawa za ta zo? Ta faɗa cikin sigar tambaya. 4 zuwa 5 na yamma. Shikenan to, ta faɗa tana salibe jikinta babu kuzari ta fita daga falon.
Can kuwa ɓangaren gidan su Balaraba babu wanda ya damu da rashin dawowar ta gida da wuri. Har wajen ƙarfe 9:30 na dare bata shigo gida ba. Iya hankalinta ya tashi, ta fito ta nufi ɗakin Sadiya matar kawo suna magana. Can sai ga Sallaunan ya shigo fujin fujin yana ta saba babbar riga. Iya ta tare shi cikin damuwa ta ce, Sallau, har yanzu Balaraba bata shigo ba, babu ita babu yara. Da sauri ya kalli ƙofar ɗakin nata cikin mamaki. To ina ta tafi ne matsiyaciyar yarinya? Ai gara ma na je na aurar da ita kafin ta ja mini masifa. Lantana ce ta bankaɗa labulen ɗakin ta, ta fito da fitilar ƙwai a hannunta. Ta ce, wai zancen me nake ji ne? Wannan munafuka ce bata shigo gida ba. Lantana ta ce, oho dai a banza, da inda ta shiga ta dawo. Dole a ce dai da mijin iya baba. Mu ne dai tilas ɗinta, ehe dole ta dawo. Sallau ne ya ce, ai ko guduwa ta yi ba zan fasa abin da na shirya a kanta ba, sai na ɗaura aurenta da Iro. Lantana ta ce, kayi min daidai da ta je ta ja mana abin faɗa, ai gara haka. Uwana daga cikin ɗaki ta sako baki. Bakin ciki da ɓacin rai ya sa matar kawo komawa gurinta. Iya ma ɗakinta ta koma tana da Allah ya tsare mata su Balaraba duk inda suke. Lantana, Sallau, uwa su Shamsiya baccin suke, babu abin da ya dame su. Saɓani iya da matar kawo baccin su rabi da rabi ne saboda fargaba. Asubar fari suka dinga jin bugu a gigice Sallau ya duro daga gado. Babu salati babu komai je zare sakata yana hamma. Idansa duk kwantsa abun gwanin ban kyankyami. Ɗan aiken gidan mai gari ne ya zo. Sallau gaban shi ne ya faɗi ya ce, lafiya dai ko? Ɗan aike ya ce, mai gari ya ce ka zo yanzu yanzu nan, mai martaba ya aiko ana neman ku. Saura kaɗan ya faɗi saboda razana da ya yi. Baki na rawa ya ce, me na yi kuwa ni Sallau? Ɗan aiken ya ce, ai ba ni zaka tambaya ba, idan ka je a can zaka ji. Ihu ne kawai Sallau bai kurma ba ya shige cikin gida cikin tsananin tashin hankali. Lantana ce ta fito daga ɗaki hannunta riƙe da butar alwala. Ta ga Sallau ya shigo wurjanjan, kafin ta yi magana ya tare ta yana cewa, Lantana, masifa ta same ni. Yanzu ake ya same ni cewar mu zo ni da mai gari wai mai martaba yana neman mu. Sakin butar ta yi ta faɗa a gurin, saura kaɗan zanin ta ya faɗi ƙasa saboda tsorata da ta yi. Salati take tana salallami cikin tsoro ta ce, Allah ya sa ba wani laifin kai ba. Ya ce, yanzu dai zan je in ji. Ɗaki ya shiga yana tashin uwa ya faɗa mata halin da ake ciki. Ko a jikinta ta koma ta kwanciyarta. Wani kwaɗaɗɗen yadi ya ɗauko ya sa a jikinsa, ya ɗauki wata kwaɗaɗɗiyar hula ya kafa a kansa ya fito da sauri. Har yanzu Lantana na tsaye a tsakar gida, jikinta duk yayi sanyi, ta rasa abin yi. Ta kalli Sallau lokacin da ya fito ta ce, ni fa ina jin wannan shegiyar yarinya ce ta kai ƙararka a gurin sarki. Ka san ba kunya ce da ita ba. Ai ina ita ce ma kawai. In dai haka ne kanta ta kai, domin a gaban mai martaba zan zayyane mishi abubuwan da take yi na fajirci. Lantana ta ce, kayan min daidai, kar ka raga mata komai, duk ka faɗa masa duk zinace zinacen da take yi da yawon da take yi. Haka Sallau ya fita, Lantana ta kare mishi huɗubar tsiya. Lokacin da suka yi safa da sarki Almustapha a cike take, mai martaba yana sauraron ƙorafe-ƙorafen mutanensa. Sai da fada ta yi sauƙi sannan mai martaba ya wayo kansu suka ƙara miƙa gaisuwa. Sallaudi ya sare da al'amarin ganin yadda mai martaba yake yanke hukunci cikin adalci. Ana bawa mai gaskiya gaskiya, mara gaskiya kuma shi ma ana ba shi rashin gaskiyarsa. Sai gumi yake sharshewa. Cikin nutsuwa mai martaba ya ɗora idonsa akan mai gari Halilu ya ce, Halilu, ya al'amura da fada da kuma jama'a? Mai gari Halilu ya ce, alhamdulillah, Allah ya taimake ka. Masha Allah, mai martaba ya faɗa. Ya ce, ka san wancan yaron? Sallau da mai gari Halilu suka kalli inda mai martaba yake nunawa. Walidi ne zaune cikin durguza-durgujan kaya kamar ba shi ba, sai martaba da ke gefensa a zaune. Cike da firgici Sallau ya ce, Walidi, me ya haka nan? Wani dogari ya buga masa tsawa gami da cewa, gyara kinsi, nan ba gurin shirme ba ne. Shiru fada ce na minti 5, mai martaba ya kalli mai gari Halilu a karo na biyu. Ya ce, ina sauraron ka. Sun kuyar da kai ƙasa mai gari ya ce, ƙwarai kuwa, Allah ya ja zamaninka. Na san wancan yaron farin sani domin yana ɗaya daga cikin matasan gari na. Yanzu haka ma muna tare da mahaifin shi. Allah ya taimake ka. Ya ƙara shi magana yana sunkuyar da kansa a cikin ladabi. Alhamdulillah, mai martaba ya faɗa.
Ya ci gaba da cewa yaron nan ya zo min da magana wacce na ji bata kwanta min ba. Wato kuna so ku haɗa aure babu sanin kowa, ta yarinyar da kuke so ku yi auren bata sani ba kuma bata amince ba, shine na sa aka kira ku in ji akan wani dalili za ku yi haka. Sallo ya karɓe ce Allah ya taimake ka, wannan yarinyar da kake magana a kanta ni ne mahaifinta, saboda ni ne wan mahaifinta. Na fi kowa sanin halinta, muguwar karuwa ce, yawo take tana bin maza. Ga shaye-shaye, kwanaki ma har ciki ta zubar, shine ni kuma nake tsoron ka Allah ya tambaye ni amanar da ya bani. Yasa kawai na ce gwara in yi mata aure in huta. To sai aka yi sa'a kuma ɗan uwanta wato yaron guri na Iro ya ce yana son ta zai aure ta a haka. Duk da mugun halin nata. Ne murna da na ji haka shine ban yi ƙasa a gwiwa ba, na je na siyo alawa da goro na kai gidan mai gari domin a ɗaura auren bata sani ba. Allah ya taimake ka, yanzu zancen da nake maka ma tunda ta samu labari mun neme ta mun rasa, tun jiya bata kwana a gida ba. Bada ta shiru tana sauraron maganganun da Sallo yake. Kowa yana jiran abin da mai martaba zai ce. A nutse dora idonsa kan Walidi ya ce ka ji abin da mahaifinka ya ce akan yar uwarka. Walidi ya gyara zama sosai ya ce Allah ya baka nasara a rayuwarka, duk abin da mahaifina ya faɗa ba gaskiya ba ne. Gaskiyar magana Balaraba kintsatsiyar yarinya ce mai zuciya. Nan dai Walidi ya fayyace wa mai martaba abin da yake faruwa, ci gaba da cewa magana cewa Balaraba ta gudu an neme ta an rasa haka ne, Allah ya taimake ka. Balaraba kuma tana hannun Modibo, shine ya taimake ta ita da yan uwanta guda biyu. Kallo ne ya koma kan Yusuf Modibo, musamman mahaifinsa Waziri Zayyano. Mai martaba ya ce haka ne Modibo? A nutse ya ce ƙwarai kuwa Allah ya taimake ka. Yarinyar tana hannuna kuma ina mai farin cikin sanar da kai cewa ita ce yarinyar da na faɗa maka ina son na aura. Cikin mamaki mai martaba ya ce je ka ɗauko min yarinyar ka kawo min ita yanzu. Zan sa a kira min ɗan uwanka Almansur domin shi na sa ya min bincike a kanta. Shi kuma mu ji daga bakinsa. A nitse Modibo ya miƙe yana kai gaisuwa tukunna ya fita daga fadar. Sallau kuwa duk rigar jikinsa ta jike jagab da gumi. Ganin reshe yana nema ya juye da mujiya. Babban abin da ya ɗaga mishi hankali shine jin da ya wai Balaraba tana gidan. Kuma wai wannan da ya magana shine yake neman ta da aure. Lalle asirin su yana gab da tonuwa. Jakada mai martaba ya ba umarnin kiran sarki ba tare da bata lokaci ba ya tafi. Shiru fada ta yi tamkar babu mutane a ciki. Sallau sai gumi yake sharcewa duk ya rasa yadda zai yi. Sai gyara hula yake yana kalle-kalle a tsorace. Lokacin da Modibo ya je wa da Balaraba zancen halin da ake ciki, ta tsorata sosai da ta yi cewar mai martaba ne da kanshi yake neman ta. Jikinta ya yi sanyi domin bata san abin da zai je da ba. Tunda ya ce mata Sallau yana gurin. Nan dai Modibo ya rarrashe ta da ta kwantar da hankalinta. Insha Allah ƙarshen matsalar su ta zo. Haka suka fito tare da Sadiya da Usman. Balaraba na sanye da dogon hijabi har ƙasa. Yana zaune a inda yake ya hangi sankowarsu daga matattakalar bene. Sai ya saurin ɗauke kansa yana jin wani abu a zuciyarsa. Da ke namiji ne mai jarumta, kwata-kwata fuskarsa bata nuna ba. Tsayuwa ya kusa da shi suna magana, ita kuma ta ja hannun su Sadiya suka yi gaba. Bude ƙofar ta yi suka kusa cin karo da Mariya wato baiwar shi, ta shigo kai a ƙasa a cikin ta karasa inda yake zaune ta zube gwiwa biyu tana gaishe shi, sannan ta ce ranka ya daɗe, jakada na waje yana neman iso. Da kai kawai yayi. Miƙewa ce ta fita da sauri, ko minti 2 ba a ba jakada ya shigo. Cike da sallama ya kwashi gaisuwa sannan ya faɗi saƙon mai martaba. A nutse ya ce a ce mishi gani nan zuwa yanzu insha Allah. Miƙewa jakada ya ce a fito lafiya ranka ya daɗe. Modibo ya ce na faɗa maka ka yarda, yanzu dai gashi kaji daga bakinsa ko? A nutse ya miƙe yana ɗan yamutse fuskarsa ya ce mu je. Modibo ne ya buɗe ƙofar suka fita tare. Balaraba na tsaye a wani guri ta hangi fitowarsu. Saurin ɗauke kanta ce ganin yadda kyawun sarki ya risa shi na Modibo. Wani iri ta ji sai ta ga Modibo ya mata muni, shi kuma sai haske yake da walwali. Sai fuskar sa nuri take fitarwa, tafiya yake cike da kasaita. Tana kallon bakinsa daga inda take yana motsi, da alama magana suke da Modibo. Ta lura tunda ya fito bayan da suke gurin suka bar abin da suke suna gaishe shi. Ganin sun kusa zuwa inda take ne yasa ta saurin kau da kanta ta gyara yanayin fuskar ta sosai gudun kar ya kawo mata wargi.
Modibo ya ce, ya haƙuri Gimbiya, kina tsaye kina jiran mu ko? Murmushi ce kawai ta basar. Sarki kuwa wucewa ya bar su a gurin. Suka biyo bayan shi. Bayan sun daidaita zaman su gaban mai martaba ya kalli Balaraba sosai yana nazarinta. A idonsa yake ganin kamar ya san fuskar. Gyaran murya ya kalli Sallau da ya diririce a gurin. Duk alamun rashin gaskiya sun bayyana a tare da shi. Ya ce, wannan ita ce yarinyar da kake magana a kanta? Sallau ya daga kai cikin tsaguwa, sam ya ƙi kallon gefen da Balaraba take. Lokaci kankani mai martaba ya fahimci Sallau ba shi da gaskiya. Girgiza kai kawai ya mayar da idonsa kan sarki. Ya ce, magajin sarki, ya labarin binciken da na sa ka yi min kan wannan yarinya da ke zaune kusa da kai? Cikin yanayin magana sai ya ce, Allah ya baka nasara, a gafarce ni. Na yi laifi saboda ban zo na faɗa maka komai ba yau tsawon kwanaki 2 kenan. Dama yau nake so in zo in faɗa maka sai gashi ka aiko. Tuba nake yi. Galadima ya ce, mai martaba ya karɓi uzurinka. Martaba ne ya kalle shi yana mashi magiya da ido. Dama kafin su fito sai da ya dinga lallaɓa shi. Sarki ya gyaran murya na sai ya ce, Allah ya taimake ka. Na yi bincike sosai na gano wannan yarinyar ba ta da wani aibu. Yarinya ce mai ladabi da biyayya da bin na gaba da ita. Na yi bincike sosai, duk wani abubuwa na shari'a da kuma wani zance da ake mata ba shi da tushe. Ana yi ne domin ganin tana fita kullum wurin sana'arta. Wannan shine abin da na sani a game da ita. Ya ƙarasa magana cike da nutsuwa. Shiru na minti 2 mai martaba ya gyara murya a hankali. Ya ce, na yi farin cikin jin wannan abu. Wannan yarinyar tun kafin ganta hankali na ya kwanta da ita. Insha Allah tana tare da mu ita da 'yan uwanta. Ni ne zan shige mata gaba kan lamarinta. A yanzu yanzu zan ɗaura mata aure da Yusuf Modibo saboda na yaba da nagartarsa gami da jajircewarsa kan lamarinta. Wannan shine hukuncin da na yanke. Alhamdulillahi, abin da Modibo yake ta faɗa kenan a cikin zuciyarsa. Balaraba ma ta ji daɗin yadda abubuwan suka zo da sauƙi. Haka duk wanda yake zaune a fadar ya yi murna da wannan abu. In ka cire mutum biyu, wato Sallau da Waziri Zayyano. Nan mai martaba ya ubarci magatakarda da ya fita ya sana a cikin gidan, sannan ya taho da goro da alawa domin cika alkawarin da ya ɗauka. Shiru fada ta yi bayan fitar magatakarda, kowa da abin da yake sakawa cikin zuciyarsa. Kawai sai suka ji muryar Waziri Zayyano cikin fushi ya ce, wannan hukunci da mai martaba yanke bai yi ba, domin ni ne nake da haƙƙi a kan yarona, na haka ban amince ya auri wannan yarinyar ba. In ko ya aure ta to zai haɗu da fushina. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba don jin yadda za ta kaya. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.